Wannan videos ɗin da kuke gani, bidiyo ɗin 'yan ƙasan Burkina Faso ne wanda suka rako Ibrahim Traore zuwa birnin su, shi ne birnin da ya fi kowane birni girma a ƙasan Burkina Faso, kuma shi ne birnin da 'yan ta'adda suka addabi wannan birnin, amma da taimakon Allah sojoji suka kashe 'yan ta'addan gaba ɗaya. Shi ne Ibrahim Traore ya kawo musu ziyara saboda ya nuna musu cewa ya zo ya yi godiya wa mutanen ƙasan yankin yadda suka ba da haɗin kai wa sojoji har aka kashe 'yan ta'adda gaba ɗaya. You understand? Sannan kuma ya kawo musu ziyaran aiki, su kuma suka rako shi, suka mai da shi, kuma suka bi shi da mashina da motoci. Ko ka yi ko ka so, sai ka gane cewa wannan Ibrahim Traore ɗin wallahi alheri ne, ba wai wa ƙasan Burkina Faso kaɗai ba, alheri ne wa ƙasan Afirka gaba ɗaya, a yankin Afirka gaba ɗaya. Ba ma yankin Afirka ba, musamman mu 'yan arewa maso yamma, wannan Ibrahim Traore alheri ne gare mu. Zan iya gaya muku alherin da ke cikin alheri guda biyar da ya shafe ka na Ibrahim Traore. Na farko shi ne Ibrahim Traore, aikin da yake wa mutanen ƙasansa, musamman mata wanda suke da ciki, wanda suka haihu ba za su biya kuɗin haihuwa ba, sannan 'yan makaranta daga nursery har university ba za su biya kuɗin makaranta ba. Sannan kuma kamfanonin da ya buɗe wanda 'yan ƙasan suke samun aiki, ake samun aiki, kuɗin shiga, ƙasa take samun tax, haraji, sannan 'yan ƙasa kuma suke samun aikin yi. To na farko shi ne duk wani labarin da ya shafi ƙasan Burkina Faso ana yaɗa wannan labarin a social media, a kafan yaɗa labarai. To shugabannin ƙasashen ku duk suna gani, hankalinsu yana tashi saboda abun da ba sa yi wani ƙasa na yi. Kamar misali mata da miji ne, namiji yana da mata guda biyu, you understand? Ɗaya tana kirki a bayyane, tana yin duk wani a bayyane kuma da asirce tana yin kirki. Wancan matan da ba ta yi hankalinta zai tashi, za ta koma tana yi ko da a ce ba a zuciyanta ba, za ta yi saboda kishi. To haka ma wannan shugabannin ƙasashen Afirka hankalinsu ya tashi, sun sa Ibrahim Traore a gaba ba don komai ba saboda abin da Ibrahim Traore yake wa mutanen ƙasansa ya tada musu hankali, sun koma suna yin waɗansu abubuwa saboda suna tsoron kar a musu juyin mulki ko kuma a kada su a zaɓe. Na farko kenan. Na biyu kuma Ibrahim Traore matashi ne, matashi ne wanda bai wuce shekara 35 zuwa 36 ba. In fact shi ne ma the youngest president a Africa, shi ne shugaba mafi ƙarancin shekaru a ƙasar Afirka, ba wanda ya kai shi ƙarancin shekaru a ƙasar Afirka. So ba a taɓa samun shugaba mai ƙarancin shekaru kamar shi ba. To hakan ya sa cewa yanzu matasa hankalin tsofaffin wannan shugabannin ya tashi cewa yanzu matasa suna neman mulki ko ta halin yaya ne. You understand? Shi ya sa yanzu za ka ga shugabanni, waɗannan shugabannin suna ɗauko matasa suna ba su aikin yi a gwamnatinsu saboda suna tsoron cewa kar matasa su musu bore su zaɓi matashi ɗan uwansu. That is na biyu kenan. Na uku shi ne ƙasan mu ƙasan Afirka mun gane cewa muna da dukiya. Da sai a ringa ce mana ai ƙasashen Afirka talauci ne, mu talauci ya mana yawa, ba mu da komai, ƙarya ne. Yanzu ne muka gane cewa Turawa ne suke amfani da wannan kalma saboda su ringa satan dukiyar ƙasanmu da ba mu sani ba. In sun zo ƙasanmu sai su zo da maganan NGO, taimako, sai su zo suna duba arzikin ƙasanmu, suna satan uranium da gold, suna kawo mana 'yan ta'adda a jejinmu, suna zuwa suna satan mana uranium da gold da sauran ma'adinan ƙasan da Allah ya ba mu. Sai su ce mana muna da talauci, su ringa ba mu bashi. Ƙasan Burkina Faso ne ta wayar da kanmu, ta gane cewa za ka iya rayuwa ba tare da bashi ba. Lokacin da Ibrahim Traore ya zo 2023, ya biya bashin da ake bin ƙasar Burkina Faso, International Monetary Fund, bankin da ke ba da bashi, ya biya bashin gaba ɗaya kuma ya ce ba zai ƙara karɓa ba. Kuma dukiyar ƙasansu da ga kowane shekara suna samun 2 billion CFA ne, yanzu ta hannun Ibrahim Traore suna samun CFA 18, 18 billion CFA suke samu kowane wata. Kowane wata a kuɗin shigan suna samun 18 billion CFA. A wata ne ko a bayan wata 3 ne ko shekara ne, something like that da suke samu. So hakan yana nuna maka kowane ƙasa a Afirka suna da dukiya.
In fact, dukiyar da suke da shi Turawa ma ba su da shi. Sani ne ba mu sani ba, ba mu san yadda ake tafiyar da dukiyar ƙasa ba. Wannan Turawa ne suke zuwa su mana sata, shi ne kawai, ba wani abu ba. To yanzu ƙasan Burkina Faso, cleaners wanda ba su da galihu, masu shara da cleaners, ana biyan su salary mai kyau. Minista an rage musu salary. Albashinsu yana da kyau, ya fi albashin da ake biyan ma'aikata a ƙasar Burkina Faso, har ya fi ma wanda ake biya a Najeriya. Mu Najeriya muna da cewa mu ne giant of Africa, mu ne shugabannin duk wani ƙasar Afirka, mu ne a banza a fankan fiyo. Kun ga ya wayar da kanmu. Sannan kuma zuwan Ibrahim Traore na huɗu kenan ya nuna mana cewa Turawa ba sa son mu. Kuma Turawa in dai baka musu biyayya, baka bin su, baka musu bin su umarni, baka yarda suna satan dukiyar ƙasanka ba, za su kawo maka 'yan ta'adda. Za su kawo maka 'yan ta'adda su ci gaba da yaƙanka. Yanzu duniya ya san cewa 'yan ta'addan da suke kashe mutane a Burkina Faso Turawa ne suka turo su, suka yi training ɗinsu a jeji, suka kawo musu ƙasan Burkina Faso su yaƙe su. Shi ne kawai, ba wani abu ba. Na huɗu kenan. Na biyar, ya kamata mu gane cewa akwai zuwan Ibrahim Traore ya nuna mana cewa akwai maƙiyanmu a ƙasan Afirka. Irin shugaban ƙasar Uganda Museveni, shi ne wanda Turawa suke amfani da shi suke kashe shugabanni a Afirka. Kamar yadda ya yi abokinsa Gaddafi, ya sa Turawa ya je karɓo kwangila, Turawa suka ba shi kuɗi yanda zai je ya ruɗi Gaddafi, ya nuna cewa ya je ya rusa makamansa na nukiliya saboda za a cire musu takunkumi a ƙasar Libya. Haka a matsayin shi na abokinsa wanda ya yarda da shi, amininsa, ya yarda da wannan magana. Kuma lokacin da Turawa suka zo ƙasan Libya yaƙan shi, suka yi amfani da Museveni, ya tabbatar musu cewa eh, yana goyon baya ya yaƙi Gaddafi saboda Gaddafi yana da makamin nukiliya. Kaga da abokin shi aka yi amfani da shi. So hakan zuwan Ibrahim Traore ya nuna mana cewa akwai abokanan gabanmu irin su shugaban ƙasan Cote d'Ivoire Alassane Ouattara. Irin su ne ya kamata a yi musu juyin mulki, a haɓakar da su a gwamnati, saboda suna biyayya wa Turawa, dukiyan ƙasa sun ɗauka sun ba wa Turawa. Irin shugaban ƙasan Gabon, shugaban ƙasan Libya, Guinea, shugaban ƙasan Cameroon. So zuwan Ibrahim Traore ya wayar mana da kai cewa abin da ya faru da Gaddafi mu muka so. An yi amfani da mu, aka yi mana ƙarya, aka ce Gaddafi kaza ne kaza ne, muka yadda, aka zo aka kashe mana shugaba. Haka ma shugaban ƙasan Uganda da ya yi sanadiyan kashe Gaddafi, shi ne kuma ya zo yana gayyatar Ibrahim Traore wai ya zo su zo su yi shan shayin na liyafa, yana gayyatarsa. Kun ji abin da Ibrahim Traore ya gaya masa? Ibrahim Traore ya ce masa, ka yi hankali da ni saboda ina tune da abin da ka yi wa Gaddafi. Ya yarda da kai, ya aminta da kai, ka ci amanarsa, ka sa aka kashe shi. To ni ba irin wannan shugaban ba ne da zai zo in manta abin da ya faru a baya, ba zan zo ba. Donald Trump ya gayyaci shugaban ƙasan Burkina Faso ya je White House, yana gayyatar shi su tattauna, ya ce ba zai je ba. Kar ku wuce ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba in kana neman videos makamancin haka. So in a nutshell, a taƙaice ina so in sanar muku da cewa zuwan Ibrahim Traore alheri ne wa duk wani ƙasan Afirka, ya wayar mana da kai, mun gane cewa lallai shi ne masoyinmu na gaskiya, shi ne yake son Afirka ta ci gaba, shi ne yake so a samu haɗin kai tsakanin kowane ɗan ƙasar Afirka, mu gane cewa abokanan gabanmu suna cikinmu kuma abokanan gabanmu suna Turai. Da wanda ya haɗa kai da Turawa da wanda suke cikinmu su ne abokanan gabanmu, inda hali mu yaƙe su. Shi ne Ibrahim Traore yana so wayar da kanmu. Mu muna da muhimmanci, mu ba talakawa ba ne, muna da dukiya a ƙasarmu. An zo an cusa mana tunanin cewa mu talakawa ne, mu talakawa ne, saboda a ci gaba da satan dukiyarmu na ƙasar Afirka, shi ne kawai, ba wani abu ba. Amma a zahiri muna da dukiyar da za mu iya ciyar da mutanenmu, mu ajiye ma wanda za mu ciyar da na baya, sannan kuma wanda za mu gina ƙasa da shi, muna da wannan dukiyar. Kawai an zo an cusa mana tunani ne mu ringa tunanin cewa lallai mu talakawa ne, sai dai mu ringa karɓan taimako kamar almajirai mabarata daga gun wannan Turawan, su kuma suna zuwa suna ta sace mana dukiya. Amma yanzu an sha mu, mun gane abin da ke faruwa, mun waye, ba wani wanda zai kawo mana dimokuraɗiyya ko zai zo ya nuna mana cewa mulkin dimokuraɗiyya shi ne. Mulkin dimokuraɗiyya azaba ne, cin mutunci ne, yaudara ne, shi ne kawai, ba wani abu ba. Ana ci gaba a mulkin soja fiye da kowane mulki, shi ne kawai, ba wani abu ba.
Ba wanda zai zo ya ruɗe mu. Kar ka wuce baka danna subscribing ba in kana neman videos.